Tsohuwar soyayya kashi na 32. Happy Married Life. Washe gari da sassafe Mom ta isa gidan Zaid. Jikin nashi da sauƙi, sai dai rashin kuzari. Jiya bayan sun gama waya da shi, kusan kwanan zaune ta yi tana jujjuya magana tare da tsara yadda bikin 'ya'yanta zai kasance. Abba da ya ga abin nata ba na ƙarewa ba ne, jan bargo ya kwanta abinsa, yayin da ita kuma ta ɗauko jotter ta fara list ɗin abubuwan da za a yi a biki. Da ta zo sai ta fara yi wa Zaid tsiya, tana cewa bata yarda yana son Aliya ba. "Mom, I'm serious," Zaid ya faɗa lokacin da Mom ke serving ɗinsa breakfast. "Ni ban yarda ba, baka san da ‘yata ba, da sai da ka rasa Zara? ‘Yata ba kwantai ta yi ba, balle a kawo mata gwanjon zuciya." Bai san me zai ce da Mom ta yarda da abin da yake ji ba. Ta yi soyayya, ta san yadda ake ji, but why is she refusing to believe him? Me yasa ba za ta yarda da shi ba? "Mom, please, ki yarda da ni." Mom ta girgiza kai ta ce, "‘Yata ta maka nisa, ka yi haƙuri kawai." "Mom, ba kya so na samu lafiya ko? Allah ya ƙara maka lafiya ka ga auren ‘yata da masoyinta. Tunda ba za ki yarda ba shi kenan." Ya haɗe rai ya ɗau spoon ya fara cin abinci ransa a ɓace. Perfect timing sai ga kiran Aliya ya shigo wayar Mom. Mom ta amsa wayar tana faɗin, "Ka ji ‘yar halak, yanzu fa muke zancen ki." Duk hiran da suke yana ji, amma yadda ya haɗe rai ya maida hankalinsa gurin cin abinci ka ɗauka baya jin komai. Da ta gama wayar ta ce, "Ka ji dai ‘yata na lafiya kuma na isar da saƙon gaisuwarka." Ya yi shiru kamar bai ji ta ba. "Son, fushi ka yi? Allah ya baka haƙuri." Still bai yi magana ba. Ta dafa kafaɗarsa ta ce, "Get well, son, ka kusa zama yayan amarya." Kwana 2 jikinsa ya warware har ya fara fita ofis. Fushi ya yi da Mom ya daina zuwa gidanta. Tunda ta ƙi yarda da shi shikenan. Har yanzu kewar Aliya yake yi sosai, amma yanzu ya rage tunaninta, ko don saboda matsalolin kamfaninsa da suka sa shi a gaba. Sati ɗaya bai je gidan Mom ba sai yau, da ya je ya samu Jiji kaɗai. Ta ce masa sun tafi airport ɗauko Aliya. Wani daɗi ya ziyarce shi, amma da ya tuna share shi da ta yi kusan wata 3 da sati 2 sai haɗe rai ya yi wa Jiji sallama akan zai tafi. "Oh, yaran zamani kenan. Yanzu kai ma ƙorafin bakin za ka yi irin na Ismail? Kuna son abu amma ku dinga share shi? Zamanin iyayenku ba haka suka yi ba. Soyayya ai sai Aliya da Sa'idunta." Take annurin fuskarsa ya ɗauke jin kalaman Jiji. Wato wancan guntun saurayin nan da yake masa girman kai yana masa kallon banza son Aliya yake. No wonder tun day one da suka fara haɗuwa yake haɗe masa fuska. Zai tafi Jiji ta ce, "Yanzu ba za ka jira su dawo ba?" "Zan dawo da dare, Hajiya," ya faɗa yana ficewa daga falon. Of course zai dawo ko don ya yi wa ƙaramar yarinyar nan rashin mutunci. For making him suffer. Bai taɓa tunanin yarinya kamar Aliya ce za ta gigita shi ba. Bai taɓa damuwa da Zara kamar yadda ya damu da ita ba. Kafin ya ba wa Zara chance a rayuwarsa sai da suka ɗau kusan wata 6 tana fafatawa da shi. And even after that ba wai ta wani samu kansa ba ne. Amma wannan yarinyan, this girl, this girl. Yana karyowa da motarsa zai fita, mai gadi ya buɗe ƙofa sai ga motar Abba ta cuso kai, wanda ya sa dole ya ja tashi motar baya. He wanted to leave, amma kuma sai ya tsinci kansa da kasa yin hakan. Dole shi ma ya fasa fitan ya gyara tsayuwar motarsa ya kashe ta. Ta window ya hangi fitowarta daga mota sai murmushi take yi. Ta ƙara haske ga 'yar ƙiba da ta yi. Sai da ya gama ƙare mata kallo sannan ya fito daga motar yana wani haɗe fuska. Abba ne ya fara masa magana bayan sun yi musabaha. "Son, barka da zuwa. Lafiya kwana 2 ba ma ganin ka?" Mom ta ce, "Fushi yake da ni ai." Abba ya ce, "Ki daina sa ɗana cikin damuwa, za mu yi faɗa fa." Ya dafa Zaid ya ce, "Let's go inside." Mom da Aliya suka bi bayansu da kallo. Aliya kam sai ta ga ba ƙaramin ramewa Zaid ya mata ba, ko don Zara ta yi aure ne oho. Yana gidan har ƙarfe 9 na dare, so yake ya samu daman yi mata magana su biyu kacal, amma hakan bai yiwu ba. Kowa nan nan yake da ita. Suna tare da Abba ya ga giftawarta zuwa kicin, ya yi saurin miƙewa ya bi bayanta lokacin Abba na waya, su kuma yaran sun shagala da kallon da suke yi. Ruwa ta tsiyaya a cup take sha lokacin da ya shigo kicin ɗin. Tsayawa ya yana kallon ta, sai da ta ajiye cup ɗin ta juyo ta gan shi. Tsorata ta yi don bata san lokacin da ya shigo ba. Matsowa ya kusa da ita ta ɗan ja baya har ta bugu da kitchen island ɗin. "Sannu, sannu da ƙoƙari. Tafiya ba sallama, ba waya ba komai. Why?" Sai ƙyaƙƙyafta ido take ta kasa magana. Ƙara matsowa ya yi wanda ya sa kusancinsu ya yi yawa har suna shaƙar numfashin juna. "Why? Saboda kin san zan missing ɗinki? Saboda kin san zuciyata za ta wahala saboda ke?" Ta girgiza kai a hankali. "Because I kissed you?" Ta haɗiye miyau da ƙyar tana ɗauke idonta daga nashi. "Ki yi magana ko na miki abin da na yi ranan." Ta yi saurin zarar ido tana kallon sa. Ya tanƙwara kansa zai kissing ɗinta ta ji an murɗa kunnensa.
Naughty boy, daga zuwa zaka dami 'yata? Mom, Mom, Mom ta sake murɗa kunnensa, ya saki ƙara. Ah! Mom ta ja shi suka bar kicin ɗin. Aliya ta yi murmushi saboda abin ya bata dariya yadda Mom take murɗa masa kunne. Sai da za ta fito daga kicin ɗin ne ta ji kunya ya cika ta, don ta fara jin hayaniyar Mom da Zaid a falon. Ta dai daure ta fito da sauri ta haura sama. Sati 2 da dawowar Aliya, wakilan Zaid suka je ƙauyen Durum suka kai sadakin Aliya. Mom ne ta zaɓi a yi bikin ƙarshen shekara wanda ya saura sati 5 kenan. Ƙiri-ƙiri Zaid ya nuna sati 5 ya masa nisa. Mom ta ce idan ya ishe ta za ta mai da bikin nan da wata 6. Sai ya kame bakinsa don yanzu Mom ba ta masa da sauƙi. Soyayya mai tsafta Aliya da Zaid ke shimfiɗawa tun tana jin kunyar su Abba da Mom idan ya zo har ta sake jiki, domin Mom kan ba ruwanta, nunawa take ba komai. Shirye-shirye ake sosai ba kama hannun yaro. Idan da ta Abba ne baya so a yi wani hayaniya, amma Mom sam bata yarda ba. Bikin Zaid ne fa, ɗa ƙwalli ɗaya da Allah ya bata. Ga Aliya ma ita kaɗai ce mace cikin 'yan uwanta. Abin mamaki, tunda aka saka lokacin biki sai ga 'yan uwan Ahmad kaf ɗinsu sun haɗa kuɗin gudummawa sun turo wa Mom. Dukkansu sai wani haba-haba suke da bikin ɗa namiji guda da Ahmad ya haifa. 'Yan uwan Mom ma ba a bar su a baya ba, su ma sun haɗa nasu gudumawan. Daga Borno aka kawo mai gyaran jiki aka fara yi wa Aliya gyara. Cikin ƙanƙanin lokaci jikinta ya amshi gyaran. Kallo ɗaya za ka mata sai ka sake waiwaya ka mata na biyu. She looked adorable and stunning. Yau da gobe sai Allah, a haka satin biki har ya waiwayo. Yau da gobe sai Allah, a haka satin biki har ya zagayo. Tun daga ranar Talata aka fara budiri, ba a ƙare ba sai Saturday da aka ɗaura aure. Biki ne aka yi na zamani wanda aka kashe kuɗi na fitan hankali. Bikin ya zama talk of the town kuma ya ranking ɗaya a jerin bukukuwan da aka yi a gaba ɗaya shekarar 2018, wanda ya doke bikin Zara McCollins da angonta El Bashir Lawals da ke ranking na ɗaya a da. Ita kanta Zara da ta ga hidiman bukukuwan sai da ta ji kishi ya ɗarsu a ranta. Zaid has always been the best lover she had. Har yau tana jinjina masa domin shi mutum ne da baya neman mata. Banda sigari baya shan komai. El Bash is trying his best saboda har yanzu suna cin honeymoon ɗinsu. But few weeks to their wedding ta ringa uncovering past ɗinsa. Akwai tons of ex-girlfriends, yana da budurwa da yawa da yake da shi, kuma ga 'yan mata da ya nema a baya wanda tana da yaƙinin ba wai ya daina halinsa ba ne. Kawai dai ya rage ne saboda aure. Kyau da kuɗi suna da masifar tasiri wajen jefa namiji ga neme-nemen mata, ko da bai shirya ba, tunda matan ne za su dinga yi masa tallan kansu. It's so difficult to deal with an unfaithful husband. Ta haƙura da Zaid ne ba don komai ba sai don abu biyu. Na farko, yadda duk 'yan uwanta suka juya mata baya game da shi. Na biyu kuma girman kai. Ta riga ta karanci Zaid ya faɗa soyayyar wata daban ba ita ba. Soyayyar da ta ɗau tsawon lokaci tana jira ta same shi a wajensa. Ba makawa ta san Aliya ce, yarinyar mijin mamansa. And it hurts her a ce all this while suna tare amma bai mata so kamar yadda yake yi wa Aliya ba. Daga ƙarshe ita ce Zara McCollins. And when you are a rich girl, you keep yourself busy building your image. Ba ta da lokacin biye ma Elbash tana arguing da shi akan matan da ke kiransa. She's a busy woman and a celebrity. Shi ma ba wai yana takura mata ba ne with her fancy life, tunda shi ma bata takura masa ba. Mafiya yawanci mutane masu kallon vlogs ɗinta sukan ɗauka cewa aurenta da rayuwarta is perfect, sai dai ita kaɗai ta san how distant take da mijinta. Zamani ne ya kawo lokacin da zaka dinga nuna perfect life ɗinka a media, amma a gaskiyar shine rayuwarka akwai abubuwa da yawa na ƙunci. ‘Yan uwan Zara ma jikinsu ya yi sanyi ganin yadda Zaid ya yi biki na gani na faɗa. Sun riga sun tsammaci karayar arziki za ta samu Zaid, amma kuma abin bai faru ba. Ya settling bashi da ake bin su, sannan kamfaninsa ya farfaɗo, duk da dai zai ɗau lokaci kafin komai ya dawo normal a kamfanin. Batun ɓata suna kuwa babu wanda ma yake magana a kai. An manta da wata greedy tsohuwa wai Hajiya Inna da ta yi hauka. Shi yasa ake so mutum ya shuka alkhairi. Gashi watanni kaɗan da ɓacewar Inna, an manta da ita. Nobody cares ko tana raye ko ta mutu, babu wanda ya damu. ‘Ya'yanta ma sun amince a ransu kawai cewa ta riga ta mace ne a wani waje. Mom ne ta ɗauki nauyin gyara gidan Zaid wanda ta riga ta maida takardun gidan zuwa sunansa. Gidan ya fito sosai ka ce sabon gini ne. Abba ma ya yi rawar gani wajen yi wa Aliya kaya, duk da kuwa auren tuwo na maina aka yi. Daren ranar Asabar aka kai Aliya ɗakin mijinta. Yadda ka san wata duniya za a kai ta haka Aliya ta yi ta rusa kuka lokacin da za a tafi da ita.
Hajiya Jiji na ɗaya daga cikin wanda suka raka amarya ɗakinta, tare da Hajiya Sana da Hajiya Safiya da matar Uncle Abdul Wahab, wato Hajiya Mistura, sai Hajiya Asabe ƙanwar Abba da suke uba ɗaya, sai sauran cousins da aunties. Ƙarfe 9:30 aka watse aka bar amarya Aliya a ɗakinta. Ta yi kukan har ta gaji, ciwon kai sosai take ji kamar goshinta zai tsage. Ƙarfe 10:30 Zaid ya shigo ɗakin. He's happy to finally see her as his wife. Akwai daɗi ka auri wanda kake so kuma yake son ka. Ya gode wa Allah da bai sa ya auri Zara ba. Baya tunanin zai ji farin ciki irin yadda yake ji yanzu. Kamar kowane ango yana so wannan dare ya zama mai tarihi a rayuwarsa, amma kuma kash, Mr. Red ya masa tsiya. Shi ɗaya ya yi sallar nafila ya yi wa Allah godiya for giving him the love of his life. Ya yi addu'ar Allah ya ba su tsawon rai. Ya yi addu'ar Allah ya ƙara musu danƙon soyayya, su jure duk wani damuwa da za su iya fuskanta a rayuwarsu. Ya yi alƙawarin zai so ta fiye da yadda Sa'id Modibbo yake son Aliya Bulama. Bayan ya gama addu'o'i sannan ya kawo musu kaza da yogurt suka ci. Sai da ta yi wanka ta canja kaya suka kwanta a kan gado manne da juna. Ba ta da wata fargaba tunda ta san duk ɗokinsa dai yau kan ba hali. Bata farka ba sai ƙarfe 8. Lokacin da ta tashi, gajiya da ciwon kai ya ragu. Ta fito daga wanka kenan Zaid ya shigo. "Good morning, Angel." Ta yi murmushi tana cewa, "Morning, honey." Ya zo ya rungume ta ce, "Mom ta aiko mana da abinci. Bari in shirya ki sai mu je mu karya." Shi da kansa ya goge mata jiki ya shafa mata mai sannan ya sa mata doguwar rigan da ta ajiye a kan gado. Ya kissing goshinta ya ce, "Kin yi kyau." Kwana 2 suna gudanar da rayuwarsu cike da farin ciki. Yau ne dare na uku da kawo ta gidan Zaid. Suna kwance Zaid ya ce, "Angel, har yanzu baƙon nan bai tafi ba ne?" Bata amsa masa ba, ta sa dariya. "Kwana nawa kike yi ne?" Ta ɗaga masa yatsu shida. "Gaskiya, gaskiya, gaskiya." Ya matse ta jikinsa yana shaƙar ƙanshin jikinta, ita kuwa sai dariya take yi. Bayan ta yi tsarki sai da ta ƙara kwana ɗaya kafin ya gane ta fara sallah. Tsoron haɗuwarsu take yi shi yasa bata gaya masa ba, dan Zaid bai yi kama da wanda zai ɗaga mata ƙafa ba. Daren ranar kuwa ta ɗanɗani abin da kowace cikakken amarya ke ji ranar farkonta. Kuka da majina ta dinga yi tana kiran mom ta taimake ta. Dukkansu bayan abubuwa sun wakana zazzaɓi ne ya rufe su. Da ƙyar ya daure ya haɗa musu ruwan wanka, ya taimaka mata ta yi wanka sannan shi ma ya yi. Ya sani ta ji jiki sosai, amma ya zai yi? Shi kan baƙon yanayi na daɗi ya sa duk ilahirin jikinsa ya amsa, shi ya saukar masa da zazzaɓi, haɗe da gajiyar biki da zirga-zirgar ofis. Bacci mai daɗi ya tafi da shi, ita kuwa Aliya baccin wahala ta yi. Ranar da sassafe mom ta kira bayan sun gaisa da Zaid ta tambayi ‘yarta. Aliya na kwance kan gado ya miƙa mata waya ta amsa tana gaisawa da mom. Jin muryan Aliya a dashe ya sa ta tambayi ko lafiya? Sai da Aliyar ta ce mura ke damunta, sannan ta fahimci me ke faruwa. Ta musu fatan alkhairi tare da addu'o'i sannan ta kashe wayar. "Alhamdulillah," ta faɗa a fili. Abba da ke gefenta ya ce, "Me ya faru?" Mom ta ce, "Wannan sirrinmu ne ni da ‘yata." Abba da ya ɗago zancen ya ce, "Ni ma alhamdulillah ɗana ya zama cikakken namiji." Mom ta fara dariya. Abba ya tashi ya mata rumfa ya ce, "Ni ma bari in maida tsohuwa yarinya. Sweet love, yara za su je makaranta, bari in je na haɗa break." Ya haɗe bakinsu wanda ya hana ta ƙarasa ƙorafi. Cikin ƙanƙanin lokaci suka lula duniyar ma'aurata. Rayuwa kenan, a sha daɗi a sha wuya. Rayuwar masoyan biyu gwanin sha'awa, kamar kowane aure akwai ‘yan matsaloli amma alhamdulillah koyaushe suna ƙoƙarin daƙile matsaloli tsakaninsu. Yau, gobe, jibi su suke jujjuyawa har a yi sati, wata da shekara. Auren Aliya da Zaid na wata 9 da kwana 6, Aliya ta haifi kyakkyawan bebinta. Kamar ma tun ranar farko ajiyar Zaid ya zauna a jikinta. Cikin bai bata matsala ba. Sai da ta kai wata 8 ne ma ta yi wani kumburi sosai ga baƙi da ta yi. Alhamdulillah kuma haihuwar bai zo da matsala ba. Ana saura sati 2 ta haihu, mom ta sa Zaid ya kawo ta gida, inda mom ɗin ke bata kulawa na musamman. Ranar suna ma an yi shagali sosai, kuma ‘yan uwa da yawa sun halarci wannan suna. Yaro ya ci sunan Ahmad, suna kiransa da Abul Khair. Tsakanin Aliya da Zaid suka zaɓi sunan ɗansu, wanda ko mom sai ranar suna ta ji sunan yaro. Sosai ta ji daɗin takwara da Zaid ya yi wa ubansa. Daren ranar sai da ta yi kuka, tana ƙara yi wa Ahmad addu'ar Allah ya kyautata makwancinsa. A gida mom take yi wa Aliya wanka. Zaid tun yana sa ran nan da few weeks mom za ta dawo masa da matarsa har yaro ya yi sati 6. Wata rana da ya zo yake cewa shi dole zai tafi da matarsa, mom ta ce bai isa ba.
Zai dai tafi gida yana ƙunƙuni. Washe gari da ya zo sai gashi da akwatin kayansa, wai shi ma ya yi ƙaura ya dawo gidan. Mom ta masa tatas akan dole ya koma gida. Shi kuwa ya ce ba inda zai je. Ƙarshe sai da Abba ya sa baki kafin ta amince akan Aliya za ta koma gida ƙarshen sati. Yau gidan ya yi tsit ba hayaniya. Satin da ya wuce Aliya da Baby Abulkhair suka koma gidansu, inda ta haɗa ta da wata tsohuwa da Jiji ta kawo daga ƙauye da za ta dinga taimaka mata da wankan jariri. Jiya kuma yaran gaba ɗaya suka tafi hutu ƙauye tare da Jiji. Nusrat ma an kai ta hutu wajen mamanta a Gombe da yake sun yi jarabawar first term. Har lokacin da ta je ta haɗa breakfast ta dawo Abba na barci. Jiya daren Juma'a ne tun ƙarfe 1n dare ba su sake barci ba sai bayan asuba. Ta tsira masa ido tana kallon sa. Ikon Allah kenan. Sai gashi after all the young, long years of separation, Allah ya cika musu burinsu na zama miji da mata. Above all, ya haɗa zuciyar 'ya'yansu har suka zo suka zama ɗaya, gashi har da kyautar ɗa. Sa'id ya yi gaskiya da a shekarun baya bai nemi su lalata soyayyarsu da zina ba, bai bari shaiɗan ya ci galaba a kansu ba. Uwa uba kuma ya dinga nanata mata tasirin addu'a. Mu dinga addu'a Aliya, kada mu gaji, Allah mai tausayi ne. Zai ji tausayinmu ya sa komai ya zo da sauƙi. Despite everything, ina da yaƙinin Allah zai bani ke a matsayin mata cikin sauƙi. Sa'id ya yi gaskiya, he's always right. Addu'a tana maganin kowace irin matsala. Za ka iya samun jinkiri, amma duk lokacin da addu'arka ta karɓu, sai ka ga lokacin ne mafi alkhairi gare ka. Gashi addu'arsu ta karɓu, sun zama mata da miji cikin sauƙi. Da ke ta shagala da tunani bata san ma har ya farka ba, sai kawai ta ji harshensa a kumatunta yana lashe hawayenta. My love, har ka tashi? Baby, kin tashe ni dai, hawayenki su suka tashe ni. Kin san bana son ganin hawayenki. Ganin ya fara kissing ɗin wuyanta ya sa ta ce, hawayen fa bai kai wuya ba yallaɓai. Murmushi ya jawo ta jikinsa ya ce, ‘yan mata na, meye matsalar? Me yasa ki kuka? Ta ja dogon numfashi ta ce, I'm happy, I'm very happy. Allah ya bani komai. Everything is perfect now. Farin ciki na ya cika. Kin san dai Allah ya ce idan ka gode sai ya ƙara maka ko? To bari in nuna miki hanya ɗaya da zaki samu tarin lada. Murmushi kawai ta yi don ta san inda ya dosa. A hankali ya rage rigarta sama ya fara shafa ƙirjinta kafin daga baya sa harshe. Ta fara tunanin shekarun baya da ta tsani kusanci da mijinta saboda yadda yake mata zafi. Gashi yanzu tana jin daɗin duk abin da mijinta ke mata. Saboda daɗin ni'ima da take ciki har 'yar ƙara ta saka, wannan karan ba ihun wahala ba ne, ba kuma na zafi ba ne, ba kuma na tsanar mutumin da yake tare da ita ba ne. Ihu ne na ni'ima, na jin daɗi, na gamsuwa. Alhamdulillah. A nan muka kawo ƙarshen labarin Tsohuwar Soyayya.